Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Mokwa ta jihar Niger da kuma ƙauyen Gurin da ke ƙaramar hukumar Fufore ta jihar Adamawa. Waɗannan haɗura da sun yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, ciki kuwa har da ƙananan yara. Shugaban ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga al'ummomin da al'amarin ya faru a gare su tare da neman a kai musu ɗauki a cikin gaggawa. Tinubu ya kuma buƙaci da a gudanar da cikakken bincike akan yawan afkuwar hatsarin kwale-kwale da ake samu a ƙasar nan. Ya umarci hukumomin gwamnati daban-daban da suka hada da jami'an tsaro da sojojin ruwa da hukumomin kula da harkokin sufuri da su haɗa kai waje guda domin gano musabbabin waɗannan bala'o'i na hatsarin jiragen kwale-kwale da ake yawan samu, waɗanda za a iya kiyayewa. Shugaban ya jaddada ƙudurinsa na ganin ya ɗauki nauyin hukumomin gwamnati akan duk wata matsala ta tsaro ko rashinsa. Ya bayar da umarnin sake duba matakan tsaro da tsaurara dokokin da ake da su na tafiyar da ayyukan jiragen ruwa a faɗin tarayyar Najeriya. A nan kuma babban hafsan sojan ƙasan nan, Lieutenant General Taoreed Lagbaja, ya bayyana cewa matakin da tsageru ke ɗauka na tursasawa jama'a zaman gida a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan ya zo ƙarshe. Janar Lagbaja ya bayyana haka ne a ranar Talata a sa'ilin wani taro da aka shirya na watanni rubu'i na biyu da na uku na wannan shekara. Ya bayyana cewa an samu nasarar kawar da batun zaman gidan ne sanadiyar hoɓɓasa da dakarun Najeriya suka yi tare da na masu ruwa da tsaki wasu masu ruwa da tsaki. Ya ce a yanzu al'umma masu bin doka na gudanar da al'amuransu a koda yaushe ba tare da tarnaƙi ba. Ya kuma ƙara da cewa mun ƙara ƙaimi a ƙoƙarinmu na kawar da ayyukan asha da ƙungiyar IPOB da takwarata ta ESN ke tafkawa a kudu maso gabashin ƙasar nan ta hanyar shirinmu na Operation Udoka. Jami'anmu da sauran masu ruwa da tsaki sun kawo ƙarshen dokar zaman gida da ta kusa tarsasa ko kuma kassara tattalin arzikin yankin. Sojojin ruwa na ƙasashen Jamhuriyar Benin da Togo da Najeriya sun kaddamar da shirin Operation Safe Domain na biyu mai taken ƙarfafa tsaro a bakin teku ta hanyar haɗin gwiwa domin ci gaban yankunan. An gudanar da taron ne a ranar Litinin a Jamhuriyar Benin. Sai dai Jamhuriyar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen da suka rattaba hannu akan yarjejeniyar fahimtar juna, bata halarci wannan taro ba. A cewar daraktar cibiyar haɗin kai akan tekun da ke shiyar I, Kwamanda Enede Ibok, aikin wani ɓangare ne na yarjejeniyar fahimtar junar da aka sanya wa hannu a shekarar 2014. Ibok ya ƙara da cewa yarjejeniyar za ta baiwa sojojin ruwa na kowace ƙasa damar yaƙi da masu aikata laifuffuka ba tare da taƙaita kan iyaka ba. A nan kuma sabuwar gwamnatin jihar Zamfara ta Gwamna Dauda Lawal Dare ta ce sam ba za ta bi sahun tsohuwar gwamnatin Bello Matawalle ba wajen yin sulhu da 'yan bindiga. A cewar sabuwar gwamnatin, bin tsarin sulhu da tsohuwar gwamnati ta yi na ya janyo ƙara taɓarɓarewar tsaro a jihar. A yayin taron manema labarai a Abuja, sabuwar gwamnatin ta ce za ta yi garan bawul ga dukkanin matakan tsaro da tsohuwar gwamnatin ta buge da su, wato ta buge a kansu, da ta ce ba su haifar da wani ɗa mai ido ba. Munir Ma'aizu Haidara shine kwamishinan yaɗa labarai na jihar. Ya ce san ba za su yi sulhu da 'yan ta'adda ba, don haka za su ɗau 'yan sintiri 300 a kowace ƙaramar hukuma domin gamawa da ɓata gari. A martaninsa, kakakin tsohuwar gwamnatin Zailani Baffa ya ce ko gobe suka samu dama sai sun dawo da batun sulhu. A duk wata fitina da aka yi a duniya, ƙarshe dai dole sai an dawo kan teburin sulhu domin samar da maslaha, a cewarsa. An shiga rudani da tashin hankali a birnin Jos na jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya bayan kama wani likita da 'yan sanda suka yi a bisa zarginsa da cirewa marasa lafiyarsa koda a lokacin da suka je asibitinsa domin neman lafiya. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da cewa sun kama Nuwa Kekere tare da wasu likitoci guda biyu da ake zargin su da yin aiki tare da shi. Mun kama likitan da ake zargi da cire koda. Muna ci gaba da bincike a kansa, kuma da zarar mun kammala za mu kira ku domin ku shaida Kamar yadda DSP Alfred Alabo ya shaida manema labarai. Sai dai daga bisani 'yan sanda sun ce sun kai wanda ake zargin zuwa asibitin masu larurar ƙwaƙwalwa domin a duba lafiyarsa. Mutumin ya riƙa aiki ne a asibitinsa mai suna Murna Hospital and Clinics da ke kan titin 'Yan Shanu zuwa Nasarawa Gwom a birnin Jos. Nuwa Kekere, a cewar rahotanni, ya fara nuna alamun hauka bayan da ya shiga hannun 'yan sanda a birnin Jos a ranar Laraba. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce fiye da kaso 1 cikin 4 na masu fama da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya a Najeriya yake. Daraktar Hukumar Lafiya ta Duniya WHO shiyar Afirka, Dr. Matshidiso Moeti, ta ce yawan al'ummar Najeriya ya zama ƙalubale ga matakan da ake ɗauka na rage bazuwar zazzaɓin cizon sauro da ake fama da shi a faɗin Najeriya. Ta bayyana hakan ne a Abuja a yayin babban taron da wani babban jami'in shirin Amurka na kakkaɓe cutar malaria a duniya, Dr. David Welton, da babban jami'in Amurka akan shirin daƙile yaɗuwar cututtuka, wato daƙile yaɗuwar cuta mai karya garkuwar jiki a duniya, Dr. John Nkengasong, da sauransu. Dr. Moeti ta ce nahiyar Afirka na da kaso mafi yawa na masu fama da zazzaɓin cizon sauro a duniya, adadin da ya kai kusan kaso 95 cikin 100 na masu cutar, kuma shine yake da kaso 96 cikin 100 na waɗanda suka mutu sanadiyyar zazzaɓin cizon sauro a shekarar 2021. Yayin da Najeriya ke da kusan kaso 27 cikin 100 na masu cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya, duk da haka ƙasar ta samu gagarumin ci gaba. Haka zalika, a mace-mace a sanadiyar cutar zazzaɓin cizon sauro sun ragu da kaso 55 cikin 100 daga kaso 2.1 cikin 100 a cikin mutum 1000 zuwa kaso 0.9 cikin 100 cikin mutum 1000. To yanzu kuma sai batun siyasa, inda reshen Katsina na jam'iyyar PDP ya yi fatali da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta ƙasa da kuma ta jihar Katsina suka yanke, tana mai bayyana shi a matsayin wasan kwaikwayo na siyasa. PDP ta yi iƙirarin gaggauta ɗaukaka ƙara kafin nan da ƙarshen makon da muke ciki domin amshe dukkanin kujerunta da ta ce an yi mata fashi matuƙar shari'a na aiki. Da yake jawabi a yayin taron manema labarai da ya gudana a shalkwatar jam'iyyar da ke birnin Katsina, shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen PDP a zaɓen da ya gabata a Katsina, Sanata Umar Tsauri, ya ce hukuncin da kotunan suka yanke ba shi 'yan Najeriya ke tsammani ba, domin an nuna son zuciya. Ya ƙara da cewa abin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi a lokacin zaɓen shine kwatankwacin abin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta kwaikwaya a yayin yanke hukunci bayan da aka yi amfani da kuɗi da taliya da atamfa da ma'aikata a yayin gudanar da zaɓen shekarar 2023. Sanata Tsauri ya ci gaba da cewa an yi wa hakimai da dagatai barazanar sauke su daga kan mukamansu a Katsina matuƙar ba su yi jam'iyyar APC sak ba. Ya ƙara da cewa akwai yaudara da cin amanar ƙasa wajen yanke hukuncin da aka yi bayan share tsawon awanni 12.5 kafin yankewa.
To irin wannan abun da Muhammadu Yakubu yi shi ne exactly abun da wannan tribunal ta sauraron sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ta yi. Domin Justice Tsammani ya haɗe ma 'yan Najeriya cewa wannan kotun tashi ba irin sauran ba ce. Don wannan ba za ta yi amfani da abin da ake ce ma judicial technicalities ba. A'a, za ta yi amfani da abin da ake ce ma judicial facts. Kuruku gaskiya da gaskiya. Da aka zo yanke hukunci, sai muka ga cewa babu komai in ban da yaudara. Domin ba ma an yanke hukuncin akan technicalities ba, a'a, an yanke hukuncin akan son zuciya. Ba za mu ce an anshi kuɗi ba don ba mu da hujja. Amma dai ina so in tabbatar wa mutane cewa abun da Muhammadu Yakubu ya yi da 'yan Najeriya shine abun da a His Lordship Justice Tsammani ya yi.
To nan ma kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na 'yan majalisar dattawan ƙasar nan mai mazauninta a Jos na jihar Plateau ta bayyana tsohon gwamnan jihar Simon Lalong A matsayin wanda ya tsaya takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Plateau ta Kudu a ƙarƙashin jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Alƙalin da ya jagoranci bayyana hukuncin, Mai Shari'a Mahmud Tukur, ya yanke hukuncin cewa yawan ƙuri'un da ɗan takarar jam'iyyar PDP Napoleon Bali ya samu sun tafi a banza saboda an zaɓe shi ba bisa ƙa'ida ba. Hukuncin, wanda aka yanke a ranar Litinin da kuma ya samu goyon bayan dukkanin alƙalan, ya bayyana cewa a lokacin da aka gudanar da zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, jam'iyyar PDP ba ta da cikakken shugabanci a jihar. Haka zalika sun yi watsi da batun da ya shafi zargin yin aringizon ƙuri'u, inda suka ce babu gamsassun hujjojin da za su tabbatar da hakan. Haka kuma jam'iyyar PDP ta rasa kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓun tarayya na Barkin Ladi da Riyom, inda aka tabbatar da Dalyop Chollom na jam'iyyar Labour Party a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Kotun ta yanke hukuncin cewa Peter Genden na jam'iyyar PDP ba shine zababben sanata ba, sakamakon jam'iyyarsa ba ta da cikakken shugabanci a jihar ta Plateau a sa'ilin da aka gudanar da zaɓuɓɓukan. Cibiyar binciken noma ta ƙasa da ƙasa ta Jami'ar Bayero da ke Kano ta buɗe taron bita na kwanaki 4 na duniya kan hanyoyin bunƙasa noma a nahiyar Afirka. Taron dai, wanda shine karo na huɗu na haɗin gwiwa da wasu ƙwararrun cibiyoyin bincike na duniya, kuma za su tattauna hanyoyin da za a magance matsalolin da manoma da muhalli ke fuskanta. Farfesa Jibrin Muhammad Jibrin, shugaban cibiyar ta CDA ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin ganawa da manema labarai a Kano. To a nan kuma ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta ce ba za ta goyi bayan shirin gwamnatin tarayya ba na baiwa jami'o'i da manyan makarantu 'yancin cin gashin kai ba. A wannan makon ne ministan ilimin ƙasar nan Farfesa Tahir Mamman ya ce gwamnatin tarayya na shirin fito da wasu sabbin hanyoyi ta yadda jami'o'i da manyan makarantun gwamnati za su dinga cin gashin kansu, wasu za su riƙa cin gashin kansu. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ce irin cin gashin kan da gwamnatin tarayya ke tunani ba zai kasance alheri ba ga 'yan Najeriya. A tattaunawarsa da kafar yaɗa labarai ta BBC, shugaban shiyar Kano na ƙungiyar Farfesa Abdulkadir Muhammad ya ce abin da gwamnati take son yi a yanzu ya saba da wanda suke hankoron a yi. Ya ƙara da cewa matakin na nuna cewa gwamnati tana son ta kauce daga nauyin da ta ɗora wa kanta, wato ta ɗora kanta ne, domin a cewarsa jami'o'in ai na gwamnatin tarayya ne ba na wani ba. To nan kuma shirin zai taka birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Najeriya ta ranto bashin dala miliyan 163 daga bankin raya ƙasashen nahiyar Afirka AFDB domin noman alkama. Ku biyo mu a sashen labaran wato tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan dama wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin tarayya ta ciyo bashin da ya kai dala miliyan 163 daga bankin raya ƙasashen nahiyar Afirka da nufin bunƙasa noman alkama. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shine ya bayyana hakan a garin Argungu na jihar Kebbi, sa'ilin da yake miƙa saƙon ta'aziyya ga masarautar Argungu da iyalan shehin malamin nan da ya rasu a makon da ya gabata, Sheikh Abubakar Giro Argungu. A cewar sanarwar da hadimin mataimakin shugaban ƙasar akan harkokin yada labarai Olushola Abiola ya fitar, Shettima ya ce shirin, wanda ake shirin kaddamarwa nan ba da jimawa ba, za a aiwatar da shi ne a jihar Jigawa a filin da ya kai kadada 50,000. Ya kara da cewa gwamnatin tarayya za ta buƙaci ƙarin fili mai faɗin kadada 10,000 a jihar Kebbi domin noma alkamar.
Kamfanin Apple ya ƙaddamar da sabon samfurin wayar iPhone 15 a wani taro da aka yi a ranar Talata a birnin Cupertino da ke jihar California. Lokacin ƙaddamar da wayar, shugabannin kamfanin ko kuma shugaban kamfanin Apple Tim Cook ya kuma nuna wasu sabbin na'urori da suka jibanci kamfanin kamar su agogonsa. Sabuwar wayar ta ƙunshi caja iri ɗaya da ta Samsung, kuma kuɗinta zai fara ne daga fan 799, kwatankwacin naira 761,825 har ma da kwabbai 80. To daga fannin labaran ƙetare kuma, ana zargin shugaban ƙasar Zimbabwe Emmerson Mnangagwa da nuna 'yar gida tun bayan naɗa ɗansa da ɗan uwan shi a cikin majalisar zartaswarsa bayan nasarar da ya samu a zaɓen da ya gudana a watan da ya gabata. Jam'iyyar adawar ƙasar ta bayyana zaɓen da ya bashi nasara da marar inganci, ta kuma ce shugaban ba zai iya kare kansa akan jerin sunayen ministocinsa ba. An naɗa ɗan shugaban ƙasar David Kudakwashe a matsayin ƙaramin ministan kuɗi, ya kuma naɗa ɗan yayansa Tonga Mnangagwa a matsayin ƙaramin ministan yawon buɗe idanu. Wani jami'in 'yan adawa, Fadzayi Mahere, ya bayyana majalisar ministocin a matsayin cakuɗuwar mutanen da ba su cancanta ba da gurɓatattun mutane da kuma waɗanda aka naɗa saboda son kai. Shugaban Majalisar Wakilan Amurka ya ce majalisar za ta ƙaddamar da bincike a kan batun tsige shugaba Joe Biden a hukumance. Kevin McCarthy ya ce binciken zai mayar da hankali ne akan zarge-zargen saɓa ƙa'idar aiki, kawo cikas wurin aiki da kuma rashawa. 'Yan majalisa na jam'iyyar Republican sun kwashe tsawon lokaci suna bincike akan Biden tun bayan da suka ƙwace iko da zauren majalisar a watan Janairu. Ba dai samu Biden da wani laifi ba takamaimai tun bayan fara bincike-binciken. Wannan ne mataki na farko a tsarin da za a bi wajen wanda zai iya kaiwa ga batun kaɗa ƙuri'ar tsige shugaban a majalisar wakilai ta ƙasar. A wani saƙo da ya fitar a ginin majalisa na Capitol, Mr. McCarthy ya ce akwai ƙwararan hujjoji akan zarge-zargen da ake wa shugaban ƙasar. Yanzu haka dai ana binciken ɗan shugaban ƙasar Hunter Biden a bisa zargin saɓawa dokar biyan haraji a harkar kasuwancinsa. A nan kuma an kammala taron bitar bayar da horo ga masu horas da 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke kula da ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 25 da aka zakulo daga faɗin jihar Katsina. Gwamnatin jihar Katsina da haɗin gwiwar kamfanin U vs U ne suka shirya taron a wani mataki na bunƙasa wasan ƙwallon ƙafa daga matakin farko. Wakilinmu na jihar Katsina Abdulrahman Umar ya ruwaito cewa masu horas da ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun fito ne daga shiyoyin 'yan majalisun tarayya guda uku da ke jihar da suka haɗa da shiyar Daura da Huntuwa da kuma Katsina.
A cewar shugaban sabuwar makarantar koyon harkar ƙwallon ƙafa ta Katsina Football Academy, Ahmed Mohammed, taron bitar da aka shirya na kwanaki 4, wanda ya gudana a babban filin wasa na Muhammadu Dikko da ke Katsina, na daga cikin tsare-tsaren kamfanin U vs U, inda ƙwararru a harkar wasan ƙwallon ƙafa za su rinƙa bunƙasa ƙwazon masu horas da 'yan wasan ƙwallon ƙafa da ke kula da ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 25 da aka zaƙulo daga faɗin jihar. An ɗauko hayar wani ƙwararren mai ba da horo kan wasan ƙwallon ƙafa daga ƙasar Ingila mai suna Mr. Daniel George, da ke da shaidar koyar da wasan ƙwallo da ke doka gasar cin kofin FA, domin horas da waɗanda za su baiwa ƙananan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar horo. Mr. Daniel Dodge ya ba da horo kan sabbin dabarun koyar da wasan ƙwallon ƙafar zamani da hanyoyin canza tunanin 'yan wasa da kuma yadda za a canza ɗabi'ar 'yan wasa tare da bunƙasa ƙwazonsu ta kowane fanni.
Gaskiya wannan ba ƙaramin gudunmawa ba ne wanda gwamnati ta yi, kuma gaskiya muna godiya ga gwamna da ya kawo wannan shawara. Kuma irin wannan abubuwa ne dama can muka daɗe muna nema, wanda shine zai sa yara, ko kuma in ce coaches na Katsina gabaki ɗaya, su improving a fagen koya wannan wasanni gabaki ɗaya. Really, in kun lura, shi wannan mutumin da aka kawo shi coach, babban coach gabaki ɗaya da aka kawo daga UK, Mr. Dodge, gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. In kun lura, ya yi mana programs wanda ni ina tunanin programs note da aka ba da Na kusan cika shi saboda an yi programs kala-kala, kuma gashi nan duk yanda za ka yi ka modify na ka can in an yi program ɗaya yau, za ka iya using number 6 ɗinka ka canza shi fiye da yadda baka tunani.
Idan masu kallo za su kula, za ku ga cewar abin ana yin shi ne ƙarara, ba wai faɗi da baki ba. Idan ka zo ka ce ma yaro ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, kuma za ka shiga fili ka tabbatar da cewa yaron ya yi abin da kake so ya yi. So kaga abu ne ƙarara ake yi, ba wai shafci faɗi ba kawai. So kuma zuwan shi wannan baturen gaskiya ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, saboda ya exposing ɗinmu to cewa ita ball ba wai buga ta kawai za a fili ba, a you have to sai ka sa ma yaro wani tunani wanda zai developing skills ɗin shi.
Wannan wani abu ne da muke gani kaɗai a TV, kaɗai kake ganin irin wannan. To yau gashi Allah ya kawo mana shi a garinmu, jiharmu Katsina. An zo ana ba coaches ɗinmu training yadda za su yi su horar da 'yan wasa. Wato abin da ya fi ma komai daɗi shine ta hanyar magana da kuma shi yadda ya engaging ɗinmu, shi baƙonmu, baturenmu, yake nuna mana ai wannan abubuwan da yake ba mu, mu koma mu fara shi daga 'yan shekara 10 zuwa abin da ya sama, ba lallai 'yan shekara 19 zuwa abin da ya sama ba. A'a, tun daga shekara 10 in ka fara koya ma yaro abubuwan da ya kamata, ya ce daga nan yake yaro ke iya tsalle da iya passing da iya shooting da komai da komai.
Ana fatan dai waɗanda suka samu horon za su yi amfani da ilimin da suka samu wajen horar da 'yan wasansu domin samun nasara a wannan fanni. Daga jihar Katsina, Abdurrahman Umar, labaran Channels.
Barcelona na shirin ɗaura ɗamarar ƙalubalantar Manchester City wajen sayen ɗan wasanta Erling Haaland a shekarar 2025 idan wa'adin kwantiragin da yake kai ya cika a kan fam miliyan 150, inji jaridar 90 Minute. Akwai yarjejeniyar sakin ɗan wasan tsakiya a Manchester City Bernardo Silva mai shekaru 29 a kan fam miliyan 50 a sabon kwantiragin da ya kulla, inda ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Portugal ke duba yiwuwar tafiya Barcelona a sabuwar kaka, in ji jaridar nan ta Mundo Deportivo. Tsohon kociyan Bayern Munich Julian Nagelsmann har yanzu na kan yarjejeniyar da ƙungiyarsa ta Bundesliga, wato ƙungiyarsa ta Bundesliga, amma kuma ana iya buƙatar kuɗaɗe daga hukumar ƙwallon ƙafar Jamus da ke son bashi aikin horas da tawagar ƙasar, inji jaridar Sky Sport. Kociyan West Ham David Moyes bai yanke hukuncin haƙura da ɗan wasan Ingila mai shekaru 30 ba Jesse Lingard, wanda yanzu haka babu yarjejeniyar wata ƙungiya a kansa, inda yake atisaye da ƙungiyar a ƙoƙarin ganin ya samu gurbi tunda yana inganta kansa, inji jaridar Talksport. Chelsea ta gaza sayar da ɗan wasan Ingila Trevoh Chalobah a ƙarshen kaka, kuma ɗan wasan mai shekaru 24 da wuya a bashi gurbi mai mahimmanci idan ya dawo daga hutun raunin da ya samu a cikin watan Satumba, inji jaridar Standard. Juventus na iya kawo ƙarshen kwantiragin da ta baiwa ɗan wasan Faransa Paul Pogba mai shekaru 30, wanda ke buga Manchester United a baya, muddin aka haramta masa wasa ko kuma wasanni akan shan maganin ƙara kuzari, inji jaridar nan ta Gazzetta dello Sport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum, mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.